ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ga watan 7, 2026, 18 ga watan Almuharram 1448. Cikin littafin Kitabu Tauhid za mu tashi littafi na shida, darasi na ɗaya, shine tafsiru kalimatu tauhid. Mun yi littafin Kitabu Tauhid, shine na ɗaya. Muka yi Kashfu Shubuhati, shine na biyu. Aka yi Al'usulu Thalathatu, shine na uku. Aka yi Alƙawa'idul Arba'u, shine na huɗu. Aka yi Masailul Jahiliya, shine littafi na biyar. Yau za a tashi littafi na shida, tafsiru kalimati tauhid, fassarar kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tafsiru kalimati tauhid. Bismillahir rahmanir rahim. سئل الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى أما أنا لا إله إلا الله. An tambayi wannan bijimin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi game da menene fassarar la ilaha illallah. Fa ajaba bi qawlihi, sai ba da amsa da faɗarsa: i'lam, ka sani, rahimakallahu. Malam ya sha sabal buɗe littafinsa da irin wannan kalmomi guda biyu, ka sani, Allah yi maka rahama. Wannan ya nuna tausayinsa da tausasawarsa da kuma neman buɗe ƙofa ga masu saurare su tsaya su ji me zai ce. Don duk wanda zai fara maka bayani ya ce ka sani, ma'ana ya kiran ka zuwa ga ilimi, sannan ya ce Allah yi maka afuwa, Allah ya maka gafara, Allah ya yafe maka, to wannan dole ka tsaya ka ji me zai ce. Inna hazihi kalimata, ita wannan kalma ta la ilaha illallah, hiya al-fariqatu bainal kufr wal islam. Wannan kalma ita take raba tsakanin kafirci da musulunci. Wanda iyadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shine musulmi. Wanda bai yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba, bai shigo musulunci ba. Saboda wannan kalma ita ce take tantance musulmi da wanda ba musulmi ba. Kuma Allah ta'ala ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna. Sun kasance in an ce musu ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai su girman kai, ma'ana ba su yadda a kaɗaita Allah da bauta ba. Wa hiya kalimatu taqwa, ita wannan kalma ita ce kalimatu taqwa da ta zo alqur'ani, alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Ita ce wannan kalimatu taqwa, ita la ilaha illallah. Wa hiya al'urwatul wuthqa, sannan ita ce igiyar da bata katsewa, lam fisama laha, da Allah ta'ala ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. To la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, daga cikin fassarar da aka ma al urwatul wuthqa shine kalmar tauhid. Wa hiya allati ja'alaha Ibrahim baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Ita ce wacce Annabi Ibrahim ya sanya ta mai wanzuwa a bayansa dan su komo zuwa ga Allah. Ja'ala kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Wa laysa al-muradu qawlaha bil lisani.
Ma'al jahal bi ma'anaha. Mala ya ce ba ana nufin ka faɗe ta da baki ba tare da ka san abin da ta ƙunsa ba. Dole in ka san ko ka fahimci, in ka ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, me kake nufi? Me fassararta? Me ma'ananta? Me rukunanta? Me sharuɗanta? Me take koyarwa? Me take kira gare shi? Me take korewa? Da haka shine ma'anan mutum ya san ma'anar ta fa'alam annahu. Kaga Allah ya ce bai ce qul ba, sai ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. To da haka Allah ya ce ka sani, kenan ka san ma'anar la ilaha illallah, ka san abin da la ilaha ta kunsa, ka san abin da la ilaha take koyawa, ka san abin da la ilaha illallah take nuni zuwa gare shi, me take so a yi, me take so a bari. Tunda kalmomi ne guda huɗu, nan kuma kalmomi ne guda uku. In ka ce la, me kake nufi da la ɗin nan? Ilaha, me kake nufi? Illa, me kake nufi? Allahu. Akwai annafyu, akwai al-ithbatu. Wani abu aka kore, wani abu aka tabbatar. To me aka kore, me aka tabbatar? An kore da la ilaha, korewa ce, illallahu tabbatarwa ce. To me aka kore, me aka tabbatar? Raka malam zai bayani akan wannan. Sai ce ba kawai mutum ya faɗe ta da harshe amma kuma ya jahilci abin da take koyarwa ba, ko abin da take cewa a yi ba, ko bai yi aiki da ita ba. Ai ba faɗa da baki Allah yake so a yi kawai ba, so yake a aikata la ilaha illallah. Fa innal munafiqina yaqulunaha, don munafiqai ai sun ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, amma Allah ya ƙaryata su saboda sun faɗe ta ne da baki, bata je zuciya ba. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kaga ashe sun ce sun yi imani, sun ce la ilaha illallah, sun ce Muhammadu rasulullah, amma Allah ta'ala ya ce wa ma hum bimu'minin, ba su da imani. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibuna. Sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allah ya ce ƙarya suke yi. Ma'ana ba kalmar ce ƙarya ba, su ɗin sun faɗe ta ne ba da gaske suke ba, sun faɗe ta ne ba su cika sharaɗinta ba. Ma'a kaunihim fa innal munafiqina yaqulunaha wa hum tahta al-kuffari fi darkil asfali minan nari. Munafikai suna sallah, wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Suna sallah, suna ambatan Allah, amma sallar bata cika sharaɗin sallah ba, zikirin bai cika sharaɗin zikiri ba, imanin bai cika sharaɗin imani ba. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Saboda haka rashin tsaya wasu guri guda shi yasa musu da haka mala ya ce munafikai sun faɗe ta amma suna ƙarƙashin kafirai fiddarkil asfali minan nar. Akwai addarakat, akwai addarajat, akwai hawa hawa, akwai sauka sauka. Idan kana hawa bene, ai a ci ake yana hawa ko? In kana sakkowa ci ake kana sakkowa. To su sakkowa za a yi ta yi cikin wuta, a yi ta sauka cikin wuta sai an je can ƙarshe, nan ne matsayinsu. Addarkil asfal, can ƙuryan ƙasa, ƙuryan ƙasa. Ka ji fa aka ce wuta aka jefa abu cikinta, shi ya shekara 70 yana shawagi bai dire cikinta ba, shine zurfinta, ƙa'aruha. To amma kuma su suna can ƙarƙashin ƙasa a ɗora kafirai akan munafukai. Kuma sun yi sallah, sun ce la ilaha illallah, sun yi zikiri, amma saboda duk ba da gaske suka yi ba, duk ba su cika sharaɗin da Allah yake so ba, da haka suka kasance cikin wannan ƙasƙanci. Ma'a kaunihim musalluna, gashi suna sallah, Allah ma ya tabbata alqur'ani wai za qamu ila salati, suna yin sallar. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatun illa annahum kafaru billah. Allah ya ce sun ciyar amma ba zan karɓa ba saboda sun kafircewa Allah.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce wa Annabi alaihi salatu wasallam, duk wanda ya mutu cikin waɗanda na lissafa maka munafikai ne, kada kai musu sallah. Saboda an yi wa ɗaya, saboda ɗansa Abdullahi bin Salul bin Ubay bin Salul, yana da ɗa sunan ɗan Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi ɗan nasa muminin gaskiya ne, shi kuma uban kafiri ne, munafiki ne, shi kuma ɗan mumini. Saboda haka da ya mutu, ɗan ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam yana son Annabi ya masa alfarma guda biyu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da rigarsa a yi masa likafani da ita. Kai, ɗa da uba. Sannan na biyu, yana so Annabi alaihi salatu wassalam ya yi masa sallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga ya ɗauko rigarsa ya bashi, ya ce gashi a sa ma a jiki. Saboda ya san an sa masa riga, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu sauƙi, zai samu rahama, zai samu azaba ba za ta shafe shi ba saboda wannan riga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sa masa. To amma ya mutu kafiri, shi kuma ceto bai hada da kafiri ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya tayi zai je masalla, Umar ya sha gabansa. Ya Rasulullah, ka fa san abin da ya zage ka, ya zagi musulunci, ya haɗa kai da kafirai, an yaƙe mu, mun yi nasara, sun ji haushi. An yi nasara a kanmu, sun ji daɗi. Mun fita yaƙi da su, sun gudo. Sun aika kafirai wasiƙa, sun gaya musu inda muke. An kawo mana hari, sun watse. Duk abin da zai sa musulunci ya kare ba wanda ba su ba. Nabi alaihi salatu wasalam ya ce, ina fata Allah ya yafe masa, inda yana cin wanda za a yafewa. Sai da Allah ya saukar da istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir lahum. Ka Allah ya tsare mu da munafunci. Ya Allah, muna roƙonka dan falalarka da afuwarka da rahamarka da jin Allah ka tsare mu da munafunci. A ce za ka yi laifin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zauna ya ce Allah ka yi maka gafara, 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 Allah ka yi maka gafara har sau 70, Allah ya ce ba zai karɓa ba. Ba fa ni ba, ba kai ba, ba Jibrilu ba, ba annabawa ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda munafuncin munafiki ya kai munafuncin da Allah ba zai sa shi cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Domin Allah ya sa ka cikin ceton Annabi, cha zai kawai taho, taho a tafi da kai. Amma da bai shiga ciki ba, da Allah bai shiga ba, bai shigar da shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba zai shigar da shi ba. In Allah ya kore ka, Annabi zai karɓe ka? To ai shine. Ba yadda zai Allah ya kore ka, Annabi ya karɓe ka. So da haka da Allah ya ce wannan ba nawa ba ne, sai manzo Allah ya ce ni ma ba nawa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masa sallah, ya kuma zama cikin wanda suka sa shi cikin kabari. Bayan an binne shi za a tafi, ya ce a tsaya a sake tono shi. Aka buɗe kabarin, Annabi ya shiga, ya ɗauko shi daga cikin kabarin, ya buɗe ƙirjinsa, ya buɗe likafanin, ya ɗebo miyan bakinsa mai albarka, ya shashafa masa a jiki, wadda azaba kar ta taɓa shi. Allah ta'ala ce ba zan magafara ba. Kaga illan munafunci akramakallah. Duk fa akan wannan kalmar ce la ilaha illallah, su faɗe ta da gaske, su tsaya da gaske, saboda san duniya da san mulki da san rayuwa. San mulki ne fa. Shi an yi taro an naɗa shi sarkin ko gwamnan ko shugaban ƙasar Madina. An sa ranar da za a yi rantsuwa. Sai manzo Allah ya shigo alayhi salatu wasalam, sai jama'a suka watse, da masu naɗin sarkin da wanda za a naɗa da waye, duk suka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ban musu saura mutum 70 duk garin. Yan fadarsa gaba ɗaya su 70 suka tsaya da maza da mata. Suka ce to yanzu ya zami? Ya ce to yanzu dai matsala biyu ce. In mun bi shi mun zubar da kimanmu, mun zubar da sarautar, mun zubar da tsarin mulkinmu. In ko mu imani da shi ba, ya riga ya ƙarfi yanzu cin mana zai. To bai shawara suka ce mu shiga da baki mu zauna a kafircinmu da zuciya.
Shine asalin fara munafunci a duniya. Za ga a Maka ai ba munafunci. Lokacin kai imani jibgarka ake ta yi, ba za a gane kuma jibgarsa ake ko ba su fita ba. Amma da aka zo Madina aka samu kafa mulki, to daga nan munafunci. Shi yasa duk inda mulki yake sai kaga munafukai. Duk inda mai mulki yake, kaso 75 na wanda suka kewaye shi munafukai ne wallahi. Su gyara masa mutumin banza, su lalata masa mutumin kirki. Akwai waɗanda su bawwab ake kiransu, hajib, masu shigar da mutum da fito da mutum, masu kai labari da ɗauko labari. Ba za su yadda ka san komai ba, ba za su yadda ka ga kowa ba, ba za su yadda ka ji kalmar kowa ba, sai abin da suke so. Shi za ga mafi yawan masu mulki sai sun sauka suke nadama. Sai su ga an ɓata musu mutanen kirki, an kore su daga jikinsu, an jawo musu mutanen banza. Sai ranar da ba mulkin sai su ga duk an watse. Ashe duk 'yan tayi daɗi ne, 'yan cin daɗi ne, 'yan morewa ne, 'yan tamore ne. Wallahi haka mulki yake. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dai kun gani mutum 70 suka yi wannan abin. To wannan haka zai ta tafiya har ƙarshen alƙiyama. Ko kai yanzu kai kuɗi, ko kai mulki, ko kai sarauta, in ba sa'a ka ci ba sai ka canza mata, sai ka canza aboki, sai ka canza ɗan uwa, duk saboda na mulki za zo su kori na asalin. Sai abin ya ƙare, sai kuma ka zo ka ga abokanka na asali, ga 'yan uwanka na asali, ga danginka na asali, ga duk 'yan uwanka na asali ka kore su. To haka haka kujerar mulki take. Sai wanda Allah ya tsare, Allah ya kiyaye kawai. Shi yasa ku ga malam ya ce munafunci, wato waɗanda suke faɗa suna ƙarƙashin kafirai a darkil asfali. Walakin al murada qawluhu ma'a ma'rifatiha bil qalbi. Abinda ake nufi ka faɗa tare da sanin abin a zuciyarka. Wa mahabbatiha, da ƙaunar ita la ilaha illallah. Wa mahabbati ahliha, da kuma san masu faɗan la ilaha illallah. Wa bugudi man khalafaha, da kuma ƙi da tir da wanda ya ce bai yarda da la ilaha illallah ba, ya saba mata. Wa mu'adatihi, da kuma fito na fito da gaba da mai ƙin la ilaha illallah. Domin yanzu gabar ta zama ba don buƙatar ka bace, don addinin Allah ne. Kama ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, man ƙala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi, wanda ya ce la ilaha illallah tare da tsafta da tsarki a zuciyarsa. Wannan yana cikin Sahihul Jami' lamba ta 5648. Imam Ahmad ya rawaito shi mai 21,555. Wa fi riwayatin, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya ce la ilaha illallah tare da don Allah ya faɗi hakan a zuciyarsa, Allah yake nufi. Bukhari ya rawaito mai lamba ta 99. Wa fi riwayatin, man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbihi, wanda ya ce la ilaha illallah da gaske yake a cikin zuciyarsa, 128 a riwayan Bukhari. Wa fi hadisin akhara, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kafircewa duk abin da ake bautawa ba Allah ba. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 23. Ila gairi zalika min al ahadith, akwai da yawa daga cikin hadisai addalati, mai nuni ala jahalati aksarin nasi, bisa jahiltar mafi yawan mutane, bi hazihi shahada, da wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Fa'alam anna hazihi kalimata, ka sani ita wannan kalma ta la ilaha illallah, nafyun, ta kore wani abu, wa ithbatun, ta tabbatar da wani abu. Nafayul ilahiyyati, ta kore cancancar bauta, amma si wallahi, daga wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba, to ta ce ka abauta masa. Minal mursalina hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, duk manzannin Allah da shugabansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a bauta musu ba. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Allah ya ce babu wani annabi da zai zo ya ce muku jama'a ka ku bauta Allah, ni za ku bauta, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
Aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun? Allah ta'ala ce ma kana li basharin, babu wani mutum cikin mutane, an yi utiya Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata. Allah ya bashi abu uku: ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta. Kaga ƙarshen daraja kenan. Thumma yaqulu lin nasi, sannan yazo ya ce wa mutane, kunu ibadalli. Da annabawa suke, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ba ku da wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Duka annabawan Allah haka suka faɗa. Babu annabin da ya ce a bauta mun. Wanda aka bauta masa ma ba tare da izininsa ba fa, kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai da Allah ya mata tambaya: a anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahaina min dunillah? Kaga ba shi yasa ba, amma sai da ya amsa tambaya. Isa dan Maryamu alayhi salatu wassalam, Allah ya tambaye shi: kai kace wa mutane su riƙe ka su mai da kai abin bauta da kai da babarka, ba ni ba? Qala subhanaka, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Ba zan faɗi abin da ban cancance shi ba. Ni nace abota mu? In kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in na faɗa ai ka sani. Allah, in dai na ce wa wani mutum ya bauta min ina annabin Allah, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, me ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. Abinda kace min Allah shi na isan musu, ku bauta wa Allah mahalicci na mahalicinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumta fihim. To ina nan ni ne shaida akan haka. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kaga Annabi Isa ya kare kansa cewa shi bai ce abota masa ba. To duk annaba Allah ya ce babu wani annabi da zan aiko ya zo ya tara jama'a ya ce jama'a ku bauta mu. To idan annabawa sun fi kowa daraja a gurin Allah, a cikinsu ba wanda ya cancanci abota masa, ya za a bauta wani abin kuma? Mala'iku, shugabansu Jibrilu. Jibrilu ba za a bauta masa ba, to wa za a bauta? Ma'ana in a daraja ne, duk halitta Allah kan babu mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba a bauta masa. Duk a mala'ikun Allah kan babu mai daraja kamar Jibrilu, amma ba a bauta masa. To duk ma za ka yi bauta, ai duk wanda za ka bauta a ƙasan waɗannan ne ko? To idan ba a bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a bauta Jibrilu, kaga kenan su ma ba su cancanci a bauta musu ba, saboda ba haƙƙinsu ba ne a bauta musu. Wanda ya cancanci bauta waye? Allah. Wanda ya cancanci a bishi shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya cancanci a girmama shi, a karɓi saƙon Allah daga gurinsa waye? Annabi Muhammad sallallahu. Ko akwai abin da ya cancance shi? Abin da ya cancanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ittiba wal mahabba. Mu ƙaunaci manzon Allah, mu so manzon Allah, mu darajta manzon Allah, mu kimanta manzon Allah, mu biyayya ga manzon Allah, mu so manzon Allah, mu so iyalan manzon Allah da abokan manzon Allah da matansa da ƴaƴansa da danginsa, duk wani wanda ya ce la ilaha illallah a cikin al'ummarsa, mu girmama shi, mu so shi. Amma an ce bauta, to Annabi ya hana a bauta masa. To ya kuma zaka zo ka bauta wasu karabuti? Shiriri ta yawa ko? Saboda haka shi yasa malam ya ce ga annabawan Allah, wa minal mala'ikati hatta Jibril. A cikin mala'iku har shugabansu Jibril alayhi salatu wassalam ba a bauta Jibrilu. Jibrilu mai koyar da menene? Mai kawo bauta Allah ne. Shi yake kawo manzanni sako, su ko manzanni su isar. Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni masu bishara ne, manzanni masu gargaɗi ne, dan kada a zo alkiyama a tambaye ka an maka wa'azi ka ce ba a yi ba. Alam ya'atikum nadhirun? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Ce haka ne Allah, manzo ya zo muka ce ƙarya yake. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'atarafu bi zambihim. Allah ya ce sun amsa laifinsu. Kasa akwai lokacin da zaka amsa laifi, amsa wata maka amfani.
Akwai lokacin da zaka amsa laifi ka ƙara kanka azaba. Tunda sun amsa sun yi shirka, kuma an musu wa'azi, an gaya musu Allah, suka ƙi karɓa, ko ba su da hujja. Allah ya ce fasuhuqan li ashabi sa'ir, an ƙara nisanta su cikin tsakar sa'ira, wannan wutar sa'ira da Allah ya ce bal kazzabu bis sa'ati wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wa da'u thuburan kathira qul azalika khairun am jannatul khuldi allati wa'ida al-muttaqun kana lahum jazaa'an wa masira. Fadalan wasalihina wa gairaha, fadalan an gairihima, to balle kuma wanda ba su ba. A halittun Allah kan babu kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba a bauta masa. A mala'ikun Allah kan babu kamar Jibrilu, kuma ba a bauta wa Jibrilu. Fadalan an gairi, balle kuma wanda ba su ba, kai da ba su ba ma, su ma ba su cancanci a bauta musu balle kai. Min al'anbiya'i, sauran annabawa, kamar annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar Uzairu da sauransu waɗanda aka bauta musu. Wasalihina, balle kuma nagartattun bayi. An ce kai nagartacce ne, ai sai ka hana bautar kowa sai Allah. Wa isbatuha lillahi azza wajal, da tabbatar da bauta kawai ga Allah. Fai za fahimta zalika, in ka fahimci wannan da kyau, fa ta'ammalil uluhiyata, to ka lura da me ake nufi uluhiyya, shine bauta. Allati asbataha Allah ta'ala li nafsihi, wacce Allah ya tabbatar wa kansa, wa nafaha an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Jibril wa gairihima. Allah ta'ala ce ba wanda ya cancanci abota masa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abota masa, Jibril ba abota masa, wa gairihima, balle waninsu. An yakuna min ha mithqalu habatin min khardalin, babu wanda ake jingina wa bauta. In ba an ce bauta, to alaka ce tsakanin khaliqu da makhluqu. Khaliqu shi ake bauta, makhluqu shine mai yin bauta. To yanzu baka bauta Allah ba, duk wanda ka bauta wa makhluqu ne ya bauta wa makhluqu. Ita kuma yin bauta, makhluqu ne yake bauta wa khaliqu. Idan khaliqu, wato ba bauta khaliqu ba, to kowa aka bauta wa an bauta wa makhluqu. To makhluqu ya bauta makhluqu, sai me? Kaga ba a bauta, ba a sanya bauta inda ta kamata ba, ba a sanya bauta inda ta cancanta ba. Shi yasa ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo ga wata kalma da za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na abuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Ku zo mu daidaita, mu zama ɗaya, shine kan bauta kuwa sai Allah. Wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wani shashin mu ko shashin ku ya mayar da wani abun bauta ba Allah ba. Fa in tawallau, in kuka ce ba ku yadda da la ilaha illallah ba, fa qulu shahadu bi anna muslimun. To ku shaida mu kam dai mun yi gaba, mun musulunta, mun miƙa wuya ga Allah. Shi fa wannan ranar ƙwaya ɗaya ce, duk za a tantance wanda ya da wanda bai ba. Duk yawan nan namu, duk taron nan namu, duk abubuwan nan da muke ta yi daban-daban, a rana ɗaya Allah zai tantance wanda ya da wanda bai ba. Yawma tubulas sara'ir, yawma yunfakhu fi sur, yawma kaza, yawma kaza, yawma kaza, haso 300 da wani abu ana wannan rana take kafin ta zo. Ita ce ranar kaza, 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 sai da aka faɗa ka sau 300 da wani abu. Ana ba ta siffofi Alƙur'ani don ka shirya. Ai ba mai adalci irin Allah. Ka zan za a jaraba, ba a gaya maka question amsa. Za a baka question amma ba za a baka amsa ba. Ko area na concentration ma wani lokacin ba a nuna maka inda zaka ce tun faga area of concentration, inda zaka je ka dan dudduba, sai a yi maka shiru. Amma Allah ta'ala zai maka tambaya ya kuma baka amsa cewa ga abin da zan tambaye ka a kabari. Da an ce akwai tambaya a kabari, amma fa sai kun zo kabarin. Na'am, Akwai tsayuwa a gaban Allah, amma ba a san me za a yi ba sai kun iso. Akwai wani guri ba za a gaya muku sunansa ba, akwai kuma wani guri shi ba za a gaya muku sunansa ba. Amma ɗayan cike yake da ni'ima, ɗayan kuma cike yake da azaba. To ba ma wannan ba, har cikin wutar sai da Allah ya gaya mana me a ciki. Har cikin aljanna sai da Allah ya gaya mana me a cikin aljanna. Duk abin da kake so a gaya maka ka ji daɗi game da aljanna, Allah ya gaya maka. Wa bashirin ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ka san da mutum ya zo guri ruwa yake fara nema. Sai Allah ya ce to kawa masu imani da aiki na ƙwarai bishara da aljanna, saboda babu inda ɗan adam yake so ya zauna irin aljanna. Ita kuma aljanna ma'anarta shine guri mai cike da itatuwa na bishiyoyi wanda ga sanyi, na'am, ga ni'ima, ga lema, ga 'ya'yan itace, ga kayan marmari. Shine aljanna. Sai ce jannatin, sai ce tajri min tahtiha anhar. To daiwa duk kuma wanda ya shiga guri mai daɗi baya so ya fito. To sai ya ce Allah ce khalidina fiha. A nan da kullama rizqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha allazi rizqina min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Allah ya ce in aka zo maka da kayan itace kala kala, sai ka ce ai irin wanda aka kawo ɗazu ne, amma sun bambanta a launi da ɗanɗano. To me ya rage kuma? Ga gurin aljanna, na'am, ga guri dai an samu space, an samu gurin, sannan an samu haɗaɗɗen gurin, kuma an samu komai. Sai Allah ya ce to akwai mata ma. To sai ya ce ai wani ya ce kai matan nan, sai Allah ya ce mutahhara, an tsarkake zuciyarsu, an tsarkake jikinsu, an tsarkake maganganunsu, an tsarkake ayyukansu, ba za su taɓa maka abin da za su taɓa maka rai ba. Ba wata ƙazanta ko ta baki ko ta zuciya ko ta aiki ko ta jiki, babu. Sai ka ce to ai kuma ka a ce a fito, sai Allah ya ce wahum fiha khalidun, kai ba za ka fito ba. To in aka ce ba za ka fito ba, ashe gurin ba zai ƙare ba. Dama babban barazana ga daɗi shine ko ka ƙare ko ya ƙare. Ko ka ƙare ko ya ƙare shine babban barazanar daɗi. To sai Allah ya ce daɗin ba zai ƙare ba, kai kuma mai shan daɗin ba za ka ƙare ba. Yanzu dan Allah in ba sakacinmu ba, wa zai wasa da wannan? Sannan Allah ya buɗe jahannama, ya bayanin me a cikinta, ya faɗi abincinta, ya faɗi abin shanta, ya faɗi shimfiɗarta, ya faɗi ‘'ya'yan itacenta, ya faɗi nau'in azabarta, ya faɗi zaƙum, ya faɗi ma'an hamima. Fa kubukibu fiha, kubukibu fa, ka san ma'anan kubukibu fiha wal gaw wa junudi iblis ajma'un wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusiguhu wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghaliz. To kaga ai ba wanda ya fi Allah adalci. In kai mun kaza ga inda zan saka, in kai kaza ga yadda zan saka, to me kuma ya rage mana? Sai kawai mu yi aiki, mu yi addu'a, kuma mu sa rai. Fa'alam anna hadhihi al-uluhiyyata, wannan uluhiyya, hiya allati tusammiha al-ammatu fi zamanina as-sirra wal wilaya. Mala ya ce to ka sani wannan uluhiyyar, wato kadaita Allah da bauta, shine mutane suka juya shi a wannan zamani suke kiransa sirri da kuma wilaya. Sai a ce ai wani ma cancanci a yi masa irin wannan, amma sai aka cire sunan bauta, sai a ce an tafi neman madadi, an tafi neman gausu. Gausu ba ibada ba ne? Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ai neman gausu ibada ne. Wanda ka tafi neman gausu gurinsa, to ka nemi ka tafi gurinsa ibada, dan ba wanda zai baka taimakon gaggawa a nau'in ibada in ba Allah ba. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, sai Allah ya faɗi abu 10: anni mumiddukum bi alfin min malaikati mudif.
Zan saukar da mala'iku, zan yi kaza, zan yi kaza, zan saboda sun nemi taimakon Allah. Madad. Sai mutum ya je kabari, mai kabarin na kwance, baka san me ake masa ba, baka san me yayi ba, baka san wace tara aka yi masa ba. Ta yi wafa jibgarsa ake iya jibga. To ka sani? Ko ba jibgarsa ake, watakila ya sha da kyar. Sai ka je kan kabarinsa ka ce, ya shehi, muna cikin tsanani a Najeriya, fetur ya yi tsada, shehi, ka taimake mu. Kai wallahi Allah ka rufa mu da toshe basira. A shi da wai misali, a shi yake faɗa. To yanzu fi sabilillahi, in ba toshewar basira ba, ya mutum zai je kabarin wani ya faɗi wannan? Ya zai je kabari ya faɗi wannan? Na farko ma dai ka tabbatar ya mutu, ko ka tabbatar shi yana cikin kabarin. Tabbas ɗin da baka da shi shine Allah ya masa gafara, ya yafe masa, ya karɓi aikinsa, ya kai shi aljanna. Ko kana da wannan tabbas ɗin, ai kai ma sai kai bauta Allah, ka nemi kai ma afuwa. Ba shi zaka bauta ba, shi ba an bauta ba ne. Shi yasa wanda Allah ya fahimtar shine yake fahimta. Allah ƙara fahimtar da mu. Wal ilahu ma'anahu, sai kuma su fassara ma'anan ilahu da cewa alwaliyu lazi fihi sirru, wai wali wanda yake da wani sirri boyayye, to shine ilahu. Ai muna ji ko a waƙoƙi ana faɗa, ko wanda ya ce ma lam yalid wa lam yulad da wani malami yake, shine tun ya kantara zagi. Akwai wanda aka gan shi ma a wani bidiyo yana nuna wani malami yana cewa kai ne Allah, kai ne annabi, kai ne kaza, kuma yana zaune yana ji. Tayawa ko kuna jin ko ba jin Hausa ne? Dan na ga kamar na ji kamar shi mai faɗar da Hausa ne. In dai yana ji ya tabbatar da wannan, ya sa kansa cikin hatsari. Kuma gashi wasu suna waƙa suna cewa shi ma Allah ne, a ce wane wane su ce shi ma Allah ne, a faɗi wani shi ma Allah ne. Duk waɗanda aka faɗa ɗin ba wanda bai mutu ba, duka waɗanda suka faɗa ba wanda bai mutu ba. Amma an ce daga cikin sifofin Allah shine wa huwal hayyul lazi la yamut wa tawakkal alal hayyul lazi la yamut. Duk wanda ya ci ya sha ba Allah ba ne, duk wanda aka haifa ya haifa ba Allah ba ne. Lam yalid wa lam yulad sifar Allah ce. Amma inda za a nuna matarka, a nuna ƴaƴanka, a nuna kabarinka, a nuna babanka, a nuna babanka, a nuna ƙauyenku, aba akrama kalla, kai makhluki ne, ba za ka iya amfana da kowa ba, ka iya cutar da kowa ba. Wa huwa allazi yusammunahu al-faqira wash-shaykha, shi ake kiran wato mai talauci da kuma malamin sa. Shi da ake cewa ka je gaban wani ka zauna kamar gawa a gaban kaza. So duk saban da aka yi kakkai inkari, dan baka san ya wuce shi a kira abin da yake sabo. Wa tusammihi al-ammatu sayyida, a ce shugaba, wa ashba zalika, duk wannan a zamanin sa ne. Wa zalika annahum yazunnuna anna Allah ja'ala li khawasil khalqi indahu manzilatan. Su a zaton gama garin mutane cewa wani mutum zai tabauta ya tabauta har ya kai wani matsayi a gurin Allah da za a ɗauke masa shari'a. Dan Fodiyo ya ce duk wanda ya ce an ɗauke masa shari'a to baya cikin musulunci. Dan da akwai wanda za a ɗauke wa shari'a da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a ɗauke. Amma a ranar da zai wafati ba da ya sallah asuba. Sai da aka kawo aka rurruko shi alaihi salatu wasalam, aka zo aka sa shi a sau aka yi sallah asuba. To wa za a ɗauke wa shari'a? Wa za a ɗauke wa hukunci? Mutum ya ce wai ya daina sallah, ya kai matsayin da shi ya daina sallah, kuma ka yadda. Ce duk abin da kake kallo haramun a gurinsa shi halal ne, ko abin da kake ganin haram a gurinsa halal ne. Wai ya kai wani matsayi, ya shiga ya yi kwana 40 yana faɗa wasu kalmomi, ya fito ya kai. Li khawasil khalqi inda manzilatan, wai suna da matsayi, yarda an yaltaji al insanu ilaihim, wai Allah ya yarda a fake da su a nemi buƙata yadda ake zuwa gurin Allah a je gurin su. Ha akwai wani ma kabari na wani mutum da shi yadda ake zuwa aikin hajji ma haka mutane suke tafiya gurin kabarinsa. A ƙasar Senegal ne, wani wai Bamba Ba na shi Ahmad Bamba nan ba. Bamba din wani asali wani babban shehi ne. To wani yan Jazira, Aljazira sun yi wani documentary a kai. Suka ce kai, wannan abin, wannan gurin fa bauta ake yi fa irin wacce ake yi a haji. Kaga mutane da mata da maza an yi jiragen ƙasa suna zuwa gurin, da motoci da jiragen sama. Duk an tafi, mai haihuwa ya tafi, mai aure ya tafi, mai kaza, kowa ya tafi neman buƙatar haihuwa. Sai je shafa kabarin ya ce bai haihu ba, a bashi haihuwa. Wani ya ce bai da lafiya, a bashi lafiya. Wani ya ce bai da mulki, a bashi mulki. Wani ya ce bai da kuɗi, a bashi kuɗi. Su kuma 'yan wanki suna na a zaune, duk abin da ka kawo sai su karɓe. Kai da ka zo a baka kuma ya za a karɓa a hannunka? A yadda wani yake gaya min ɗazu, wai wani ya bugo mu yake tambaya, a kara makalla ko wani zobe da ake yawo da shi a garin nan, wai duk wanda ya sa shi ba zai talauci ba. Nace kuma ka yadda kai? Yanzu akwai zoben dan an sa shi ba a talauci, kai wani ma ya isa ka gan shi. Nace to kyauta ake bawa ko siya ake yi? Tunda shi mai siyarwa ya kamata ya sa ya arziki ya daina siyarwa. A wanke ka da hankalinka a kara makalla. Kaga an yi zaiba, Allah ya tona mata asiri, sai a kira ka a ce ga kuɗi za a haɗa, amma ka kawo kuɗi za a siyo zaiba a wanke. Akan wannan an wanke mutane da yawa, an karɓe musu kuɗi da yawa. Sai a nuna maka kuɗi akwati akwatu, a ce amma ba su gama zama original ba, sai an wanke su da zaiba. Mutum ya sai da gidansa, ya sai da motarsa, ya kwashe kuɗinsa na banki, yana son a sai zaiba a yi wannan, sai ya gama haɗa kuɗin zaiba sai a yi masa zaiba. Aka yi wannan, muka yi ta wayar da kan mutane, aka gano 'yan zaiba 'yan wanki ne. Yanzu ana zaiba? Sai aka dawo kuma a kira ka a ce maka aljani ya kira ka. Salamu alaikum, ni ne aljani kaza, shekaru na dubu kaza, saboda kana da kirki za mu yi maka arziki. Sai da muka ta wayar da kan mutane, yanzu an gama da waɗannan. Yanzu duk wanda aka kira sai ce kai kakai min kaza kaza, sai in maka kaza kaza. Saboda haka yanzu masu wannan aljanu su ma an gama da su. Yanzu kuma an fito da wani abu, shi kuma sai a ce maka wai ga wani zobe, ga wani awarwaro, za a rubuta maka ayoyin Allah a jiki ka sa, shikenan. Da aka yi aka hana laya, duka laya aka hana, da ta shirkar, da ta bid'ar, da ta haramun, da ta bid'a, duka aka hana. So dan kaga mutum da laya ba za ka gane wacce ce ba, aka hana laya gaba ɗaya. To yanzu sai aka dawo kuma da wata sabuwar laya, shine layar zobe da laya awarwaro. Sai a sa maka awarwaro a ce wannan awarwaron zai tsare ka daga dukkan abinki. To a ina a'uzu billahi, ina falaki da nasi, ina falaki da nasin da annabi ya koya mana zaka kwanta bacci ka tofa ta kafa uku da falaki da qul huwallahu da nasi, ka shafe jikinka, Allah zai baka kariya daga sammu da baki da sihiri da jifa da makamantansu. To haka za a yi ta yi kullum, sai an fito da sabon abu, malamai su wayar da kan mutane. Yanzu ma wannan ɗin shi ma yanzu aka gane cewa mun ce wannan zoben ƙarya ne, ba wani abu da yake ba da arziki sai Allah. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Wa yarjuhum, yana ƙaunarsu, wa yastaghitha bihim, yana neman agajin gaggawa da su. Wa yaj'alahum, yana sanya su wasiɗatan, zame masa tsani, bainahu wa bainal lahi, tsakaninsa da Allah. Wai shi ba zai daga hannu ya gaya Allah ba, sai dai je ya gaya wa wani, wani ya gaya wa Allah. Yana ga abin yayi nisa. Fallazi yaz'umu ahlu shirki fi zamanina, abin da masu shirka suke rayawa a zamanin, annahum wasa'ituhum, cewa waɗannan su ne wato tsakatsakin su, hum allazina yusammihumul awwaluna, su ne ake na farko suke kiransu al'alihata, alloli. Wal wasitatu hiya ilahu, wannan wasita din shine abin bauta. Fa qaulur rajuli la ilaha illallah ibdalu lil wasa'iti. In kace la ilaha illallah, to ka kai kanka, ka tafi wurin Allah direct. Kuma haka Allah yake so. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya maka addini, ka tafi wurin Allah da shi. Ba wanda Allah iya yadda a karɓi addini a gurinsa, ko zikiri ko addu'a ko salati ko istighfari, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne Allah iya yadda a karɓi addini a gurinsa. Duk wani addinin da ba addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, Allah bai yarda da shi ba, bai ma rijista ba, bai karɓe shi ba. In kayi shi, kayi aikin banza.
Addinin da zaka kawai Allah ya baka lada shine addinin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi Muhammad ya zo da shi. Zikirinsa kai irin nasa, salati kai irin nasa, addu'a kai irin nasa, aure, kasuwanci, sana'a, saki, idda, komai, duk abin da zaka yi a addini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Akramakallah. Kawai in baka sani ba, kawai ka tambayi malamai. Dama mai Akhdari ya gaya maka, in baka sani ba ka tambayi malamai. Ka ce zan yi aure, yaya Annabi ya koyar da aure? Zan yi kasuwanci, ya ya koyar? Mun bata da matata, zan sake ta, ya ake saki? Zan dawo da ita, ya ake kome? Na haifi 'ya'ya, ya ake musu tarbiya? Duk komai akwai a cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne abin da malaman mazhabin nan guda huɗu suke ta ƙoƙarin bayyana mana, da al-Imam Malik, da al-Imam Shafi'i, da al-Imam Abu Hanifa, da al-Imam Ahmad. Abin da suka yi ta ƙoƙarin bayyana wa mutane kenan, su yi musu sharhin abin da ake nufi da waɗannan hadisai da kuma ayoyi, yadda za su bauta wa Allah su gamu da Allah lafiya. Wa iza aratta an ta'arifa haza ma'arifatan tammatan, idan kana son ka san wannan cikakken sani, fa zalika bi amraini, abu bi kawai zaka sani. Al-awwalu an ta'arifa anna al-kuffara, ka sani su kafiran farko, allazina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qatalahum, waɗanda Annabi sallallahu alaihi ya yaƙe su kuma ya kashe su, wa abaha amwalahum, ya halatta dukiyoyinsu, wastahalla nisa'um, ya halatta matansu, kanu muqirrina lillahi subhanahu bi tauhidir rububiyya. Sun yadda Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, ba a da matsala da su akan wannan babu. Wa huwa annahu la yakhluqu wa la yarzuqu wa la yuhyi wa la yumitu wa la yudabbiru al-umura illa Allah wahdahu. Sun yadda da abun nan cewa ba mai halitta sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai wato rayawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai gudanar da lamura sai Allah shi kadai. Kama qala ta'ala: qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, ka cewa ke azurta ku daga sammai da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absara, wa ya mallaki jiyai da maganai? Wa man yukhrijul hayya minal mayyiti, wa ke fidda rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, wa ke fitar da matacce daga rayayye? Wa man yudabbirul amra, wa ke gudanar da lamura gaba ɗayan su? Fa sayaquluna Allah, za su ce ma Allah ne. Amma nan bai isa ba, tunda kun ce Allah ne, to ku zo a bauta masa shi kaɗai. Tunda ka yadda Allah ne yake wannan, to ba wanda ya cancanci bauta kuma sai wannan, sai Allah. Wazi mas'alatun azimatun jalilatun muhimmatun, wannan matsala ce mai girma mai kuma muhimmanci. Wayya an ta'arifa annal kuffara, ka sani kafirai, allazina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shahiduna bi hadha kullihi, sun shaida da wannan duka, wa muqirruna bihi, kuma sun yadda, sun amince da haka, sun furuci da haka, sun tabbatar da haka. Wa ma haza lam yudkhiluhum zalika fil islam, amma nan bai sa sun zama musulmi ba. Wa lam yuharrim dima'ahum wala amwalahum, kuma hakan bai haramta a yaƙe su ba da jinanansu da dukiyarsu. Wa kanu aidan yatasaddaquna, kai har sadaka suna yi, wa yahujjuna, suna yin haji, wa ya'tamiruna, suna umara, wa yata'abbaduna, suna yin bauta ga Allah, wa yatrukuna ashiya'a minal muharramati, hamma suna barin wasu abubuwan na haram, khawfan min Allah, dan tsoron Allah. Shi yasa addini in ba na Allah ba ne an shiga uku, mai yin sa ya shiga uku. Yanzu ran aka nuna mutum a India, wai shi ya tsaya tun da yake a tsaye shekara da shekaru, wai shi ba zai zauna ba, addinin tsayuwa ne wannan. Ƙafafuwan nan sun kumbura malam, sun riɓe. Mabiyansa suna sawa ƙafafuwan magani, idan wannan naman ya ci a shafa masa abin nan, ya tsaya cak. Wai addinin haka yake. Wani kuma addininsa shine ya ɗaga hannu guda ɗaya, hannun har ya shanye. Wani kuma addininsa ya bar gashi, gashin ya zuba ya zama kamar bishiya, shekara 50 bai aski ba, gashi ya zubo, ga farata yadda ka san har sun yi tsawo, faratan sun zama kamar wani dodo, kuma jama'a su suna shafarsa suna neman tabarruki. Sannan kuma aka nuna wani kwanan nan, shi kuma ya ce wa mabiyansa a je kan dutse, wai zai tafi zai yi sama. Ya tara mabiyansa aka raka shi kan dutse, ya yi wasu abu suna su dabarinsa, yana tashi sai inano da ƙasa. Wani kuma shi kuma addininsa shine idan ya yi shekaru ana bauta masa, to sai ya je a ƙone shi, sai a naɗa sabo. To gashi an taho da shi tsoho tukub, abin nan ya yi wani irin ramewa mai tsanani.
Aka zo aka haɗa itace, aka ɗora shi a kai, aka cinna masa wuta. Kuma yanzu wataƙila sai ya gama ƙonewa ƙurmus, sun ƙone shi ƙurmus, ya sun su kansa mabiyansa sun san ya tafi wuta tunda tun ƙone shi ma. Sai kuma a zo ana raban tokarsa, ana tabarruki da tokarsa. Kai, mun gode wa Allah. Wani addini da na ga ana yi, malam, an haukata masu yinsa. Suna ta tsalle, suna ihu, suna numfashi, suna ta numfashi, sun kasa cewa Allahu akbar. Jumla mubtada da khabar an hana su faɗi wannan, sai nishi suke, wai nishin shine ibada. Kaga wannan toshewar basira, ka ce Allahu akbar, sai a sa kai ta nishi. An haramta musu ka faɗan la ilaha illallah, sai a ce nishin ne ke faɗa. Yanzu aka zo aka ce wa malamin, ka karanta Annahawul Wadih, annahu ya ce aljumla mufida tatarakkabu min kalimataini wa qad tatarakkabu min akthar wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Dole sai an samu jimla fi'iliya ko ismiya, min al-mubtada'i wal khabar ko min al-fi'il wal fa'il. Yanzu ka duba duk zikirin da Annabi ya koya mana alaihi salatu wasallam, za ga ma'anoninsa a fili suke. In ka ce la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, komai ya fito fili, ba wahalar faɗa, ma'anansa a fili. Amma ni sai a haramta masa yin zikiri da waɗannan kalmomin guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani zikiri da ya kai su, sai a ƙiyin su, sai a koma ana nishi ana numfashi. So shedan ya ce nishi da numfashin ya fi ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kai, Allah ka shiryar da mu. Walakin al'amra sani wa huwa allazi kaffarahum wa ahalla dima'ahum. Abu na biyu shi ya kafirta su, ya halatta jinanansu da dukiyansu, wa huwa annahu lam yashhadu lillahi bi tauhidil uluhiyya, basu yadda Allah abota mashi kadai ba. Wa tauhidul uluhiyya huwa alla yud'a wala yurja illa Allah wahdahu la sharika la. Ka a kira kowa, kak kuma a buƙaci komai a gurin kowa sai Allah shi kadai. Wala yustaghathu bi ghairihi, kada a nemi agaji da wani Allah. Wala yuzbahu li ghairihi, ka a yanka abin yanka a ambaci sunan wani Allah ko ga wani Allah. Wala yunzaru li ghairihi, kan mutum ya bakance ba ga Allah ba. Wa man nazara li ghairihi, wanda ya bakance ga wani Allah, faqad kafara, ya aikata kafirci. Wa ashbahu zalika, da makamantan irin wannan. Wa tamamu haza an ta'rifa annal mushrikina, ka sani mushrikai, allazina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kanu yad'una salihina, su suke bautawa nagartattun bayi, mithlal mala'ikati, akwai masu bautan mala'iku, wa Isa, akwai masu bauta Isa, wa ummuhu, akwai masu bauta babarsa, wa Uzairan, akwai masu bauta Uzairu. Kai malam, tauhidi shine addini. A cikin Suratul Ma'ida ina karanta wata aya shekaran jiya, wato da an taba Allah fushi yake, sai kuma ya mai da martani, yace laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Kun je da aya ta fara ko? Haka aya take ko? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Na farko Allah ya musu hukunci kafin ma ya faɗi me suka faɗa. Laqad kafara, sai da Allah ya ce kafirai ne. Su waye suka zama kafirai? Allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Sai ce qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlikal masih ibna Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Yace gaya musu, faman yamliku min Allahi shay'an, wa isa ya mallaki wani abu daga Allah ya ba wani kariya, in arada, in Allah yana nufin an yuhlikal masih ibna Maryam wa ummuhu wa man fil, in Allah yana son ya halakar da Annabi Isa da babarsa da duk duniya gabaki ɗaya, waye isa ya tare musu?
In arada an yuhlikal masiha bana maryama, sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi. Ku sani fa mulkin sama da ƙasa na Allah ne. Wa ma bainahuma. Ya khluqu ma yasha'u wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai dai ba kansu sufofi guda biyar bayan ya kora cewa ba wanda ya cancanci bauta in ba Allah ba. Kuma Allah yana son ya halakar da wanda ake bauta, wa sai ya tare musu? In ma Allah ya ce zan halakar da duniya, wa sai ya hana ni? Saboda an ce Allah, an ce wani za a bauta wani, Allah ya ce in na halakar da shi, na halakar da babarsa, na halakar da duniya gaba ɗaya, wa sai ya tare wani? Ka duba girman wannan kalma, saboda an gaya Allah wannan. Ya ce ku sani fa mulkin sama da mulkin ƙasa da abin da ke tsakaninsu, mulku sama ba ma bainahuma, na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, shi yake halitta abin da ya ga dama, kuma waɗannan da ake bauta musu halitta ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Sai kuma ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Alqur'ani kana karanta shi, malam, zai gaya maka komai, zai sanar da kai komai. Shi yasa ake sa a nisanta mutane daga Alqur'ani, a nisanta su daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a nan shiriya take, a nan daɗi yake. Wani malami sai da ya gama yawon sa, ya ta karance karancen sa, ya gama, ya zo ƙarshen rayuwarsa ya ce ka ina ma na tare Alqur'ani da sunna kadai, ina ma biyun nan na tsaya. Wallahi Allah ya ce, annabi ya ce, maka je wane ya ce, wane ya ce, wane ka faɗa can yau, ka faɗa can. Yace da tuntuni ma ni a nan na tsaya na ƙarar da rayuwata. Sai ya gane lokacin shekaru sun tafi. Wa ghayruhum min al-awliya'i fa kafaru bi hadha ma'a iqrarihim bi anna Allah huwa al-khaliqur raziqul mudabbir. Wa gurin kwana fa nake nema. Wa kafaru bi haza, suka kafirta da haka, ma'a iqrarihim bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliqu, Allah shi yayi halitta, ar-raziqu mai azurtawa, al-mudabbir mai gudanarwa. To sai mu tsaya nan. Wa iza arafta haza, wannan littafin da kuke gani, Dr. Ahmad Bamba ya rubuta shi 1975, lokacin yana Madina, yana ɗalibta a Madina ya rubuta shi. Ya bani wannan littafin hannuna da nasa 96. Shekara nawa kenan yau? Shekara 30 cif. Dr. Ahmad, na je gidansa akan keke na in gaishe shi. Ya ce min, na jiran nan an kawo wani kase kana magana abin nan, ga littafi zan baka. Ya ce sai buɗe nan, ya buɗe farko, sai ya ce min duba nan nan. Ya ce me aka sa a nan? Na ce masa 18 abin nan 1975. Mun gan shi? 1975 ya ce na rubuta wannan littafin. Wannan littafin, tunda nake karanta littafi da yake magana akan kalimatu tauhid, ban taɓa karanta littafin da ya kai wannan ba. Tun daga wannan lokacin ya bani kwafi kusan 10, wannan ya zo in bashi ɗaya ne, amma yanzu na riƙe guda biyu cif cif, na ƙin ba kowa. Saboda ya yi magana ne dokta akan sai da ya kalli la ilaha illallah ta fuska 56, sai da ya faɗi sunayen la ilaha illallah, sunanta ma tukunna sai da ya kawo guda 22. Ita wannan kalma ta tauhidi tana da sunaye 22. Allah ya kai mu zan karanto muku wani gudu daga cikin wannan littafin. Ya ce ana kiranta kalimatu tauhid, ana kiranta kalimatul ikhlas, ana kiranta kalimatul ihsan, ana kiranta da'awatul haqq, ana kiranta kalimatul adl, ana kiranta at-tayyibu min al-qawl, ana kiranta al-kalimatu tayyiba, ana kiranta al-kalimatu thabita, ana kiranta kalimatu taqwa, ana kiranta al-kalimatul baqiya, ana kiranta kalimatul lahil ulya, ana kiranta al-mathalul a'la, ana kiranta kalimatu sawa, ana kiranta kalimatun najati, Ana kiranta al'ahadu, ana kiranta kalimatul istiqama, ana kiranta maqalidu samawati wal ard, ana kiranta albirru, ana kiranta as-siratul mustaqimu, ana kiranta kalimatul haqi, ana kiranta kalimatul sidqi, ana kiranta al-urwatul wusqa. Wannan sunayen kalmar tukuna ya fara kawowa, sai ya yi mata babi guda 50. Bayan ya yi magana akan me ake nufi da kalma la ilaha illallah, sai ya ɗauki ɗaya kun kowace kalma la, ya kawo fuskokinta a Larabci wajen guda 18, ita kanta la kaɗai. Sannan ya ɗauki ila, ya faɗi ishtiƙaƙi na ila a sarfu da nahau da balaga. Sannan ya ɗauki illa, ya faɗi matsayin illa da kashe-kashen illa. Sannan ya ɗauki kuma kalimatu Allahu, ya ba ta ma'anoni guda 27 a ci wannan littafin. Sannan ya faɗi abubuwa guda tara da za ka samu idan ka tsaya akan la ilaha illallah. In dai ka fahimci la ilaha illallah, to Allah zai maka tagomashi guda tara. Allah ya faɗe shi a cikin wannan littafi. Sannan ya faɗi sharaɗin ita kalmar, sannan ya faɗi tasirin ita wannan kalma a rayuwar musulmi, shine na gaya muku guda tara. Sannan ya faɗi me yasa ake kiranta kalimatul ikhlas, ake jingina ta ga ikhlasi. Sannan ya faɗi ma'anar la ilaha illa, ya faɗi bambanci tsakanin ila da rabbu, ya faɗi kalmar tsakanin ila da ma'abudu, ya faɗi kalmar ibada da ɗa'a da bambancinsu, ya faɗi kalmar ibada da ɗa'a da kuma abin da ya rarraba tsakaninsu, ya faɗi ƙa'idodin bauta guda huɗu, ya faɗi dangogin tauhidi, sannan ya faɗi asalin ibada, ya kuma faɗi yadda ake tabbatar da tauhidi, ya faɗi falalar la ilaha illallah, ya bayani akan shirka da kashe-kashe, ya bayani akan kafirci da kashe-kashensa, ya bayani akan dangogin kafirci, ya magana akan munafunci da kashe-kashensa, sannan ya faɗakar akan bambanci tsakanin shirka da kafirci da munafunci, sannan ya faɗi wasu ƙa'idodi guda huɗu, ya faɗi abubuwan da suke warware musulunci, ya faɗi tushen Ahlus sunna wal jama'a akan tauhidi, ya bayani akan wa ake kira Ahlus sunna, ya magana akan falalar zikiri, ya bayani akan falalar addu'a, ya magana akan dangogin zikirin da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi addu'o'in da ake yi da safe da yamma da tasirinsu da tauhidi, ya faɗi addu'ar bacci da alaƙarta da tauhidi, ya faɗi abubuwan da suke korar shedan, ya faɗi abubuwan da suke na buɗe sallar dare da alaƙarsu da tauhidi, ya faɗakar akan addu'a da istighfari musamman a ƙarshen dare, sannan ya magana akan wato addu'a da take yaye baƙin ciki da ɓacin rai, sannan ya faɗi abubuwan da in shaiɗan ya bujiro mutum yadda zai yaƙe shi da tauhidinsa, sannan ya faɗi abin da mutum ya sauka a wani guri me zai faɗa, sannan ya faɗi dabɗin kalimatu taqwa, ya faɗi li'irabinta, ya faɗi ma'anar la da kashe-kashenta, ya faɗi ma'anar illa da kashe-kashenta, sannan ya faɗi abubuwan da suka shafi wato ita Allah take cikin Allahu, sannan ya magana akan lafazul jalala da kashe-kashensa, sannan ya magana akan ikhlasi, kalmatul ikhlas ta ɓangaren sarfu, kalmatul ikhlas ta ɓangaren nahawu, kalimatul ikhlas ta ɓangaren ƙaddara la, da kuma kalimatul ikhlas ta ɓangaren fasaha da balaga da ma'ani da usulul fiqi da kuma ilimin mantiki. Allah ji kan Dr. Ahmad. To kun ga ya ce min, to kaga wannan littafin, lokacin yake gaya mai ce, to kaga abin da na 75 muna ɗalibta. Ce min, lokacin kai kana ina? Na ce ina ɗan yaro. Ya ce to ya bani, yanzu so nake a samu wani a sake buga wannan littafin saboda amfanin da zai yi musamman a wannan lokaci. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Insha Allah akwai abubuwan da za mu ɗauko a cikin littafin wanda suke da alaƙa da wannan tafsirin kalimatu tauhid ɗin. Insha Allah, Allah ya kai mako mai zuwa zan yi talhisin wasu mai ma abubuwa, amma za su kai wajen guda 70 daga cikin littafin. Za mu saka su a cikin wannan karatun domin shi ma ya samu ladan an karantar da wani shashi na littafinsa. Sannan kuma ba kowa ne ya san dokta ya rubuta wannan littafin ba. Kaga a jikin bangon ma an sa kalimatu taqwa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa tahqiqu ma'anaha, talif ad-doktor Ahmad Muhammad Ibrahim, Ustaz maddatai tafsiri wal hadis wa ulumihima bi qism dirasat al islamiyya, Jami'atu Bayero Kano, harasahallah, Nigeria, huququt tabai mahfuza.
Wannan littafi Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba ya rubuta shi, malami ne da ke koyar da tafsiri da hadisi da iliminsu a ɓangaren koyar da shari'ar Musulunci a Jami'ar Bayero Kano. Allah ya tsare Kano daga dukkan abinki, ya ce kuma Najeriya. Sannan ya ce hukukun ɗaba'i mafuza, ban yadda wani ya buga littafin nan ba sai ya tuntuɓe ni. To yanzu kuma ga shi ya rasu. Ana sa a buga, ya za a kenan? Sai a tambayi iyalinsa ko in ana so a sake ɗaba'in. Kuma da yake bugun na kamar na tafireta ne, bai fito sosai ba, sai in ka saba da karatu sannan zaka gane shi. Wani gurin kuma duk ya ɗaɗɗauke, wasu gurin ma ban gaggane su ba sai da na koma asalin littafin da ya ciro. Domin nan ƙasa yana faɗa komai ya faɗa sai ya ce duba tafsiri kaza, duba littafi kaza, duba tafsiri kaza, duba littafi kaza. Babu wata kalma a cikin littafin na wanda ya faɗa nasa ne. Duk na duba su, duk ɗauko su ya daga gurare daban-daban. A littafi kaza aka ce kaza, a littafi kaza aka ce kaza, a littafi kaza aka ce kaza. Allah ya ji kan dokta ya masa rahama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.